الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna cikin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta mawa kuma kai kadai muke neman taimako. Mun faɗi akan cewa akwai ma'anoni da yawa da malaman lugha da tafsir suka ba kalman ibada, wato bauta. Wasu suka ce khudu, kamar yadda muka gani, kankan da kai. Wasu suka ce dhilla, kaskanci. Wasu suka ce ta'a, biyayya. Wasu kuma suka ce shukur, godiya. Muka ce Allama Tabatabai ya tafiya zuwa ga cewa ma'anar ibada ita ce mamlukiya, wato kenan mallaka. Ita ce bawa, ita ce ɗan adam ya nasabta kanshi a matsayin mallakin ubangijin shi. Wannan bayani da muke yi na Allah subhanahu wa ta'ala da cewa shi kaɗai ne da bauta ya zuwa gare shi, ma haƙiƙanin ma'ananta da sauransu, ta kai mu ya zuwa ga wannan nukta cewa idan muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne, to ɗayan da muke nufi ba ita ce ɗaya ta adadi ba. Kuma wannan wani abu ne wanda haske na wahayi a cikin addinin musulunci kawai ya iya yayewa. Wato kwakwalwar ɗan adam in ka batta da kanta, duk lokacin da ta suran da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin ɗaya, ƙarshen abin da take iya ƙarata ya zuwa gare shi a wannan surantawa din ita ce wahda adadiya. In ɗan adam bai ƙasƙantar da kanshi ya zuwa ga hasken wahayi ba, bayan da za a iya fahimtar wahda ta gaskiya ta hakika dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, cewa ɗayan da ake nufi ba ɗaya ne na adadi ba, ɗaya wahdar da ake nufi ba wata siffa ba ce ƙari akan zatin Allah azza wa jalla, ita ce ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala din. Wato muna buƙatar ɗaya ne wadda ita wannan ɗayar bata zama ƙari akan zatin Allah azza wa jalla ba, bata kuma rage shi da komi ba, ta zama ɗayan ita ce Allah. Wannan Alƙur'ani ne ya ishara ya zuwa gare shi kawai. Saboda haka ba tare da hasken wahayi ba, ba zai yi mutane su iya kawai ya zuwa ga wannan ba. Ƙwaƙwalwar ɗan adam tana ƙasira ce, ajiza akan me? Akan ta iya idrakin me ake nufi da Allah da ɗaya hakikatan lokacin da aka ambaci Allah, idan ba ɗaya na adadi ba. Saboda haka wahayi ne kawai zai iya shirye ta da ɗan adam ya gane akan cewa aka ce ɗaya ba adadi ake nufi ba. Shi sa lokacin da muke karanta wannan khutba ɗin ta Imam Ali alaihi salam ta farko a cikin Nahjul Balagha, lokacin da yake siffata Allah subhanahu wa ta'ala da kasantuwar shi ɗaya, inda yake cewa faman wasafa Allah subhanahu faqad qarana. Saboda haka duk wanda ya siffata Allah subhanahu wa ta'ala, to hakika ya gwama shi. Wace irin siffatawa yake nufi a nan wurin? Saboda fi ma labudda dole mu siffata Allah. Siffatawa, siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala kala biyu ne, kuma kala ɗaya ne Imam Ali alaihi salam a nan wurin yake cewa kada a siffata Allah da shi. Kore mashi, dole a kore mashi wa'annan siffofin. Allah subhanahu wa ta'ala siffofin shi kala biyu ne. Akwai as-sifat al-jamaliyya al-kamaliyya, waɗanda suka wajaba mu jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala su ake ce masa as-sifat al-thubutiyya. Sannan akwai as-sifat al-jalaliyya, wayanda suke ya wajaba akan mu kore ma Allah subhanahu wa ta'ala su.
Wa'annan su ne ake ce musu as-sifat as-salbiyya, siffofin sancewa. Dole a sance ma Allah subhanahu wata'ala wa'annan siffofi din. Waɗannan su ne gungun siffofin da Imam Ali alaihi salam ke ishara ya zuwa gare su a nan wurin da yake cewa wanda duk ya siffata Allah to hakika ya gwama shi. Yake cewa wajibi a kore ma Allah subhanahu wata'ala wa'annan siffofi, su ne siffofin adadi. Wannan muke magana akan shi ɗin nan. Siffofin mu siffata Allah da adadi, mu siffata Allah da jahilci, mu siffata Allah da iyaka, mu siffata Allah da buƙata, mu siffata Allah da tarkibi, ginuwa daga gabubba, mu siffata Allah daga tajzi'a, yankuwa yankuwa, mu siffata Allah subhanahu wata'ala da bigire ila akhiri. Wayannan siffofi ne ko ba siffofi ba ne? Siffofi ne, amma ya wajaba akan mu kore ma Allah subhanahu wata'ala su. Duk wata siffa ta buƙata da tawaya naqs ya haramta mu siffata Allah subhanahu wata'ala da ita. Amma duk wata siffa ta kamala a mafi ƙololuwan maratib ɗinta ya wajaba akan mu tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala wannan siffa din. Saboda haka lokacin da yake cewa wanda ya siffata Allah subhanahu wata'ala hakika ya gwama shi, abin da yake nufi shine siffata Allah da adadi. Shi yasa lokacin da ya ci gaba da bayani nan haka ta bayyana, inda yake cewa man ashara ilaihi faqad hadda wa man haddahu faqad adda. Wanda duk ya ishara ya zuwa ga Allah, ya ce nuni ya zuwa ga Allah, to hakika ya iyakance shi. Wanda kuma ya iyakance Allah fi ma la budda ya zama ya ƙirga Allah, ya addada shi. Alhali Allah subhanahu wata'ala ba adadi ba ne, shi ɗaya ne amma ba adadi ba. Saboda haka muke so yi magana akan wahdal wahda, alwahda alwahdaniyya da kuma alwahda alahadiyya. Me suke nufi? Ko ba lura ba? Imam Ali alaihi salam ya ci gaba a cikin wannan huduban yana faɗi, yana cewa ka'inun la an hadath. Allah subhanahu wata'ala shine kasantacce ba daga kagowa ba, ba daga samar da shi ba. Shi ba an samar da shi ba ne abadan, saboda mutum ya ƙara fahimta Allah ya yake. Ka'inun la an hadath, kasantacce ne ba daga samarwa ba. Mawjudun la an adam, samamme ne amma ba daga rashi ba. Wato shi ne abin da muke ta bayani akan cewa rashi bai gabaci Allah, bai gabaci samuwar Allah subhanahu wata'ala ba, saboda shi ba adadi ba ne, domin Allah ɗaukin sarki bai da iyaka, la mutanahi Allah subhanahu wata'ala yake. Yace ma'a kulli shay'in la bi muqaranatin wa ghairu kulli shay'in la bi muzayanatin. Yana tare da dukkan komi Allah. Wannan kuma ya dace da abin da muke faɗi dangane da maqta na biyu na wannan suratul hamd, akan cewa lokacin da ake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta mawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka, ya dace da abin da muka faɗi akan cewa alqur'ani yanzu ya intiqali, ya ciro daga ina? Daga ghaib, daga siga din ghaib wanda yake bayanan a fake yake, zuwa sigan hadir wanda yake a halarce. Saboda Allah ba a fake yake ba, kamar za ta bayyana mana yanzu insha Allah. Yana cewa ma'a kulli shay'in, tare da dukkan komai Allah subhanahu wa ta'ala yake, amma wace irin ma'iyya? La bi muqaranatin, amma ba tare da gwamuwa ba. Dukkan komai a cikin Allah azza wa jalla yake, amma Allah mujarradi ne, ba tare ba sun baya ba mu da shi ba ne. Yana cewa nahnu aqrabu ilayhi min madha? Min hablil warid, min hablil warid. Inni qarib, in ji Allah. Idan suka tambaye ka ce musu mai inni qarib, a kusa nake. Wannan kusanci ne wanda ake ce mashi ma'anawi, ba kusanci wanda yake maddi geography ba. Irin wannan kusanci yana iya haɗuwa da nisa. Ya zama Allah subhanahu wataala ya nisanta daga gare ka, ya ɗaukaka daga barinka, yana a birbishinka, amma a lokaci guda kuma tare da kai yake. Ma'a kulli shay'in la bi muqaranatin, yana tare da dukkan komi amma ba ta hanyar gwamuwa ba. Wa ghairu kulli shay'in, kuma shi daban yake da dukkan komi, ko ba lura ba, daban yake da dukkan komi, la bi muzayalatin, amma ba tare da kuma rabuwa ba. Wannan shine Allah azza wa jalla, ko ba lura ba? Yake ta fa'ilun la bi ma'anal harakat wal ala, shine mai aiki Allah yana aiki da sifofi na fi'il, yana azurtarwa, yana talautarwa, yana riƙewa, yana saki. Allah yana kashewa, yana rayarwa, yana halitta. Allah azza wa jalla yana samarwa, amma ba ta hanyar haraka ko motsi ba, ko kuma ta ala kayan aiki. Qawluhu fi'lu, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala shine aikin shi, shine aikin shi. Ila akhirih, ya zuwa ga inda Imam Ali alayhi salam ke bari. Kenan ashe Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da muke bayani muke cewa Allah ba adadi ba ne, abin da muke nufi kenan. Yana cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirta waɗanda suka ce tabbas Allah na ukun uku ne. Adadi ko ba lura ba? Adadi. Kafin musulunci ba iya gane wahda ta Allah subhanahu wataala a wajen adadi ba kamar yadda muka bari. Allah ta'ala yake cewa a wani wuri wala taqulu thalatha intahu khairan lakum. Kuma kada ku ce uku, ko hannu daga faɗin wannan, shi yafi muku alheri. Allah yake cewa wa illam yantahu amma yaqulun lamaza la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. In har ba su hannu daga abin da suke cewa ba, cewa Allah adadi ne, ko ba lura ba, cewa Allah adadi ne, to tabbaci hakikan waɗanda suka kafirce daga cikinsu sai azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Da irin wannan gargaɗin, kar ka ce ma Allah adad, kada ka ce ma Allah adad, ko ba lura ba. To in ka ce Allah ba adadi ba ne, ba ka iya shara zuwa gare shi ila akari, to akwai shi kenan ko babu? Ina yake kenan Allah din? Ta yaya za a iya gane Allah? Sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya fi komi sauƙin ganewa. Afillahi shakkun qalat rusuluhum, afillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Yanzu a cikin Allah akwai shakka, wanda yake shine makagin zamai da ƙasa? Ilimin kalam shine ya zo ya fara sa shubuhi a cikin Allah akan cewa dalili akan akwai Allah, dalili akan cewa ɗaya ne la akhiri. Amma mutane da basata ɗinsu da fitransu sun san akwai Allah ko ba su san akwai Allah ba cikin biranen zukatansu? Sun san da Allah. Ana iya gane Allah ta hanyar fitra, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra. Kowane abin haihuwa ana haihuwan shi dai akan fitra. Me ce fitra? Akan tauhid, akan ma'rifatullah, akan su san, akan ya san Allah, akan ya san kuma cewa Allah din ɗaya ne bayan ya san cewa akwai shi. Yanayi ne ke sa ɗan adam ya fara tunanin Allah babu ko kuma Allah ba ɗaya ba ne. Wasu daga cikin iyaye, wasu daga cikin yanayi, abokai, bi'a, thakafa, tarihi, ila akhirihi, gado, genetiki. Amma ba haka ba ɗan adam da kanshi a yanda aka haife shi a fitran shi yana iya gane cewa akwai Allah subhanahu wataala. Wannan shine lokacin da wani, kamar yadda Asbagh ibn Nubata ya rawaito akan cewa akwai wani mutumin da ake ce mashi Zu'lab, ya taɓa zuwa ya ce ma Imam Ali alaihi salam, ya amiral mu'minin, hal ra'aita rabbak? Ya shugaban mu'minai, kaga Ubangijinka? Sai ya ce mashi lam akun billadhi ya'budu rabban lam yara. Ni bana daga cikin wanda yake bauta ma ubangijin da bai gan shi ba. Yace wailak wailaka ya Zu'lab, lam akun billadhi ya'budu rabban lam yara. Sai ya ce mashi, sai yake ce ma Imam Ali alaihi salam, fa kaifa ra'aitahu, sifhu lana. To ya ka gan shi Allah subhanahu wa ta'ala din? Siffata mana, siffata shi gare mu. Sai Imam Ali alaihi salam ke ce mashi wailak, kai canka, lam tarakul uyunu bi mushahadatil absar, walakin ra'atul qulubu bi haqa'iqil iman. Yace mashi kai canka, kai canka, kai canka, kaka tafiya zuwa ga abin da ka tafiya zuwa gare shi kake zamana haka yake da nace ban kai da nace na ga Allah. Yake cewa kai canka ya Zu'lab, Idanu ba su gan shi ba da shaidawa ta gannai, amma zukata ne suka gan shi da haƙiƙoƙi na imani. Wannan shine sanin Allah fitri, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Gannai ba sa tsinkaye shi, amma shi yana tsinkaya gannai. Wannan shine abin da Imam Hussein alayhi salam ke cewa mata ghibta hatta tahtaja ila dalilin yadullu alaik. Yaushe ma ka taɓa fakuwa ya Allah? Hadir kake ko yaushe? Yaushe ka taɓa fakuwa? Balle haka buƙaci dalilin da yake nuni ya zuwa gare ka. Ga ka a ko'ina, ga ka a halarce ya Allah. Wannan harshen masana ake magana akai, harshen ƙorafa ko ba lura ba. A wannan mustawa ɗin ta irfan muke magana akai. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya tambayi Imam As-Sadiq alaihi salam yake cewa menene Allah? Akwai alamar Imam As-Sadiq alaihi salam ya san cewa mutumin nan ya taɓa samun wata mishkila a cikin ruwa a teku. Sai ce mashi, yawa ne ka taɓa hawa jirgin ruwa? Ya ce mashi eh. Ya ce ba ka taɓa samun yanayi a cikin jirgin ruwan ba lokacin da yake tangal-tangal, ka tabbata ka samu yaƙini akan cewa wannan jirgin naku zai kife, ya zama kaga baka da wani abin da za ka iya ɗamfaruwa da shi ka tsira daga wannan kifewa ɗin da nitsewa? Ya ce mashi eh. Ya ce a lokacin zuciyarka ba ta ɗamfaru da wani abu ba? Ya ce ta ɗamfaru. Ya ce wannan abun shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, bai da wahalar ganewa. Abin da zuciyarka ta ɗamfaru da shi a lokacin da sabubba suka yanke ba aka yanke ƙauna, wannan shi ne Allah. Ko me ka kira shi shi ne Allah. Wato lokacin da dukkan gafla ta yanke, ka koma zuwa ga birnin zuciyarka, kai istintakin zuciyarka, za ka ga Allah kuma za ka ga Allah wurin ba. A lokacin za ka gano Allah azza wa jalla. Wannan din ko me ka kira shi shine Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wurare da yawa Alqur'ani yana cewa wala in sa'altahum man khalaqahum ma la yaqulun la yaquluna Allah. Wallahi da zaka tambaye su cewa ya halicce ku, da sun ce maka Allah tabbas. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su ka ce wa ya halicci sammai da ƙasa, da sun ce maka wa? Da sun ce maka Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Da zaka tambaye su ka ce wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasa, da sun ce maka wanda ya halicce su shine buwayi. Shi muke nufi da qahar, shi muke nufi da qahar, ko ba lura ba? Da sun ce maka buwayi ne masani mai gayan sani. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar lama la yaqulun la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su ka ce musu wane ne ya halicci samai da ƙasa ya hore rana da wata, da tabbas sun ce maka Allah. Wato athar yana nuni zuwa ga mu'athir, ko ba lura ba? In kaga tasiri yana nufin a bayan tasirin akwai mai yin tasiri. Shi yasa mutane da basata ɗinsu da sauƙinsu muka ce suna iya gane Allah subhanahu wataala. Akwai bakawai da aka tambaye shi aka ce mashi menene dalilin ka akan cewa akwai Allah? Sai ce alba'ratu tadullu ala al-ba'ir wa atharu al-aqdam yadullu ala al-masir. Ko ba lura ba? Yace dan maraki yana nuni zuwa ga sa. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan maraki yana nufin cewa menene kenan? Akwai sa. Sannan kuma alamomin kafafu na nuni zuwa ga tafiya. Duk wannan ginin na sammai da ƙasa ga baki ɗaya da girman shi, sai ya zama cewa shi ba zai iya nuni zuwa ga wanda ya halice shi ba. An lura? Sannan an tambaye wata bakawaya, aka ce mata dalilin ki akan Allah shine me? Ta ce wannan garan nawa, ina da gari. Idza harraktuhu taharraka wa idza amsaktu amsaka. In na gara shi, in na kada motsa shi sai ya motsi. Gaba gaba ba. In na riƙe shi sai ya tsaya.
To in ya zama cewa asar na nuni ya zuwa ga mu'athir, in ya zama littafi na nuni ya zuwa ga mawallafi, in ya zama motsi na nuni ya zuwa ga mai motsarwa, ya za a yi halitta ya zama ba ta nuni ya zuwa ga mahalicci? Am khuliqu min am humul khaliqun, ko an halicce su ne ba daga komi ba, ko su ne masu halitta da ko ba lura abin da muke cewa ba. Saboda haka ne muke cewa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da muka ce mashi wahid, muka ce mashi ba da ma'anan adadi ba, da muka ce Allah ɗaya ne ba da ma'anan adadi ba, duk da haka bai da wahala a gane cewa Allah ba adadi ba ne, sannan Allah bai da iyaka. Waɗannan tasire-tasiren da suka zo mana akan cewa Allah adadi ne, yana da bigire ko kuma yana da jiki ko ya yi kama da suwa ne ko ila akhirihi da sauransu da sauransu, gado ne na thaqafa. Ba yana nufin cewa fitriyan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu fahimta ba, saboda Allah ya fi hada haka nesa ba kusa ba. Wannan ne kai mai zuwa ga wannan bahasi din na bambanci tsakanin wahid da adad, wahid da ahad. Akwai wani bambanci tsakanin ka ce wahid da kuma ka ce ahad. Amma kafin lokacin ina so in yi ishara zuwa ga wata wasiya wadda Imam Ali alaihi salam ya ma ɗan shi Imam Hassan alaihi salam a wani wurin da ake ce mashi hadirin kusa da Siffin, lokacin da yake ce mashi wa'alam ya bunai, kuma ka sani ya kai ɗan ɗana. Imam Ali yake gaya ma Imam Hassan alaihi salam, wa'lam ya bunai anna ahadan lam yunbi anillahi subhanahu kama anba'a anhu rasul sallallahu alaihi wa alihi. Ka sani ya kai ɗan ɗana, na ji balaga, ka sani ya kai ɗan ɗana cewa babu wani wanda ya ba da labarin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin Allah. Imam Ali ke ga Imam Hassan alaihi salam, ka sani ya kai ɗan ɗana, babu wani wanda ya ba da labarin Allah, babu wanda ya sharhin Allah, babu wani wanda ya siffata Allah kamar yadda manzon Allah alaihi afdalu salawatil musallin ya siffata Allah subhanahu wa ta'ala. Farda bihi ra'idan, saboda haka ina maka wasiya ya kai Hassan, ya kai dana, saboda haka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin mai binciken hanya, wanda ake aike ya binciko ya hanya take sai ya zo ya nuna wa mutane. Ka yadda da shi a matsayin ra'id wa ilan najati qa'ida, kuma ka yadda da shi a matsayin jagora ya zuwa ga tsira, ya zuwa ga tsira. Fa inni lam aluka nasihatan, saboda ni ban takaita maka ba a wurin nasiha, duk abin da ya kamata in gaya maka na gaya maka. Ko ba lura ba, haka yake madan shi nasiha. Sai ya ci gaba, wa'lam ya bunai, kuma ka sani ya kai dan dana, law kana li rabbika sharikun, inda a ce Ubangijinka na da abokin tarayya, la'atatka rusulo, ai da haka manzanni sun zo maka. Ko ba lura ba, ɗaya kenan, la'atatka rusulo, da ka ga manzannin wannan sharik din inda yana da abokin tarayya, wala ra'aita athara mulkihi wa sultanihi, kuma da ka ga gurabun mulkin shi da ikon shi, wala arafta af'alahu wa sifatihi, kuma da ka san siffofin shi da ayyukan shi, walakinahu ilahun wahidun kama wasafa nafsa, amma shi abun bauta ɗaya ne. Ga riƙe wannan wahid da nake ta nuna masu gano tsakanin wahid da ahad, amma shi ɗaya ne kamar yanda ya siffata kanshi, la yudadduhu fi mulkihi ahad. Ka riƙe wannan ahad da shi ma, babu wani wanda yake jayayya da shi ko yayi mu'arada da shi a cikin mulkin shi, wala yazulu abadan walam yazal, kuma ba zai gushe ba har abada, dama ko bai gushe din ba. Wannan shine abadiyya da muke magana akai da kuma azaliyya. Awwalun qabla al-ashiya'i bila awwaliyya, shine na farko kafin ababe ba tare da kuma farko ba, wato ba farko a cikin farkon shi. Wa akhirun ba'da al-ashiya'i bila nihaya, Shine na ƙarshe bayan dukkan komi, ba tare kuma da ƙarshe ba. Har yake cewa fa idza arafta zalika, to in har ka san wannan, faf'al kama yanbaghi limithlika an yaf'alahu fi sigari khataya. To in har ka san wannan, to ka aikata abin da irin ka ya kamata ya zama ya aikata a cikin ƙarancin, wato kenan gwargwadon shi, duk da kai ba kowa ba ne. Wa qillati maqdarati, kuma a cikin ƙarancin iyakai ikon da yake da shi in ka kwatanta kanka da Allah subhanahu wataala. Har inda yake cewa fa innahu lam ya'murka illa bi hasan, domin Allah ba zai umarce ka da komai ba sai abin da yake da kyau. Wa lam yanhaka illa an qabih, kuma ba zai hane ka ba sai daga abin da yake mummuna. Har ƙarshen wasiya din ta Imam Ali alaihi salam zuwa ga Imam Hassan alaihi salam, yana mashi bayanin Allah subhanahu wataala ya yake. Dole mu tsaya a nan, sannan in muka zo bahasi na gaba insha Allah sai mu fara magana akan me bambanci tsakanin wahid da ahad, musamman saboda na ga mutane san su tambaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على